Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar sarki ko baiwa. Kashi na 5. Har dare da sarki ya dawo, shi da Lamiɗi labari bai je kunnensa ba na abin da ke wakana kan kuyanga. Sai da sassafe jakadiya ta bazama ta je ta kai gaisuwa, ta gurfana a gabansa don ta ƙurya munafurci da gulma. Sai da ta gama bambaɗancinta da yi masa kirari, kana ta zayyano masa komai. Duk abin da ta sani da ya faru sai da ta zayyane wa sarki. Sarki ya shiru, ƙirjinsa na dukan uku uku tan fargaba. Yanzu cikin kuyanginsa aka yi wa ɗaya ciki. Mai hankalin ciki da ya santa farin sani saboda yawan ayyukanta a cikin gidan da ladabinta ya dafa kai. Ya tsawon minti 5 a hakan, kana ɗago ya kalli jakadiya ya ce, "Maza ki je ki kiran matan gidan nan su ukun," su Umma da Fatu da mama yake nufi. Ɗakin Fulani ta fara isa ta gaya mata, kana ta wuce ɗakin mama. Bayan ta sanar ta kiran sarki, sai ta wuce ɗakin Fatu. Tana shiga ta tarata da Lami da suna hira, ta durƙusa ta kai gaisuwa ta gare su. Kana ta isar da saƙo, ta fita. Ko da suka haɗu gaban sarki, Umma ta fi su fargabar saboda ta san kaf ɗinsu ita ce mai laifi, tunda ita ce silar samuwar cikin kuyanga. Dan da bata tura ta ƙasar waje ba da Yariman da bata samu ba. Bayan shiru na wasu mintuna sarki ya gyara murya, kana ya kalle su ɗaya bayan ɗaya ya ce, "Kuna da masaniyar abin da ya faru a gidan nan?" Suka hau gyaɗa kai. Ya ce, "To ya aka yi hakan ta faru? Ya aka yi kuyanga ta samu ciki? A ina aka yi hakan? Me yasa kuka yi wannan saken?" Mama ta buɗe baki a hankali cikin ladabi ta ce, "Ranka ya daɗe takawa, ba ni da laifi ciki." Fatima ta ce, "Ni ma dai ba ni da laifi." Umma cikin jin haushinsu ta ce, "To tunda ba ku da laifi ciki, sai ku gaya masa mai laifin. Na ga alamar dai so kuke ku nuna masa ƙararrani ce da laifi a ciki." Mai martaba ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa, ba na son ɗaga murya domin zuciyata ta fasa take yi. Raina ɓace ke, tambaya kawai ne ba neman jin fitina ba. Ya aka yi hakan ta faru, a gaya min?" Mama ta ce, "Ranka ya daɗe, cikin nan fa tun daga Turai aka same shi, domin da alamar da shi ta dawo, domin Yariman ma da suka tafi da shi can ta baro shi, bai sani ba ta dawo." Sarki Abdullah ya firgita ta jin wannan maganar ya ce, "Turai? Ya aka yi har kuyanga ta je Turai ba tare da sani na ba? Me yasa Yarima ya tafi da ita ba a gaya min ba? Tabbas Fulani ke ce da laifi, tunda kin san da tafiyar tasu, kika ɓoye min, kin kuma san halina akan in aka munafurce na akan abu." Umma ta yi ƙasa da kanta. Mai martaba ya ci gaba da cewa, "To shi Yarima ne mata cikin kowa?" Da sauri ta ɗago tana faɗin, "Ba cikin Yarima ba ne, bai ma san ta taho ba. Ya ce min ta daɗe ba ta gidansa, tun zuwan ta ƙasar idan ta buɗe take bin maza. Barkan nata ne ya sa ta a jirgi ma ta taho a halin yanzu ma, Yarima bai san tana da ciki ba." Mai martaba ya ce, "Ko ma dai menene, laifin na Yarima ne, ko ba cikinsa ba ne, to ko ne sila, sannan alhaki yana kanku. Me yasa da hankalinki zaki haɗa mace da namiji su je su zauna a gida ɗaya, ba matarsa ba, ba komai ba, alhalin kin san halayyar ɗanki? Muna da masaniyar yana bin matan turawan can. Me yasa ba za ki haɗa su da hadimai maza ba?" Martaba ya ja ajiyar zuciya ce, "Yarima bai ɗauko halin kirki na gidan sarauta ba, domin babu mummunan halinsa a dangina. Ban yi fasikanci ba, ban yi shaye-shaye ba, amma gashi Allah ya jarabce ni da yaron da yake yi. Allah na gode maka, Allah ka shirya min shi." Umma ta zub da hawaye tana faɗin,
"Amma dai ka san akwai mahassada na a gun, bai dace ka rinka aibanta min ɗa suna gun ba."
Tsawa ya daka mata ya ce, "Yi min shiru Fulani, ko ranki ya ɓaci yanzun nan. Ba na son zancen banza zancen wofi. Waɗannan abokan zaman ki ne ba mahassadan ki ba. Kuma ki gaggauta kiran Yarima a waya yanzun nan ki gaya masa maza injini ya dawo gida." Umma ta hauke da kai tana goge hawaye ya ce, "Duk su tashi su tafi." To sun miƙe kenan za su fita, sai ga jakadiya ta shigo da sauri ta durƙusa ta ce, "An zo da babban batu daga asibitin da aka kwantar da kuyanga. Wai ana buƙatar jini a cikin gidan nan, za a ƙara mata domin tana cikin wani hali." Umma ta harari jakadiya yayin da Fatu ta ji wani tausayin kuyanga ya shige ta. Ta ce da jakadiya, "Maza ki kira min Lamido a ɓangaren sa, ki sanar masa ya fito ya je asibitin a ɗebi nasa." Mai martaba na jin hakan ya mata magana, akan wanda dalili zaki bashi wannan umarnin? Alhalin jiya jiya ya dawo bai gama huta ba, zaki sa shi wahala. Babu na siye ne da ba za mu siya ba? Bata ta ce, "Ranka ya daɗe, da muna hira da shi, ya gama faɗa min ne cewa an auna jininsa an ga group O ne. Kaga zai iya ba kowa. Kuma ya ce yana son ya ga ya baiwa mai buƙata domin ya samu lada. Na tabbatar kuma in ya je a cikin gidan nan ne zai je da gaggawa."
Mai martaba ya gida kansa ya ce, ba laifi, a ce masa ya bayar ɗin, ni ma na amince, tunda ladan yake nema. Allah ya masa albarka. Jakadiya ta ce, an gama, zan je yanzu ko in gaya masa. Duka suka fice daga turakar sarkin. Ko da jakadiya ta ce wa da Lamido wannan magana ta umarnin ya je ba da jini in ji mahaifiyarsa, ba shirya hau shiryawa zuwa asibitin. Direbansa na gidan da aka ware masa ya nema ya ce maza ya kai shi asibitin da suke ganin likitansu. Zuwan suke da wuya suka tarar ana auna jinin Mahabub. Likitan da ya gama awon jinin ya dawo ya tarar da su duka zaune ce, jinin Mahabub bai yi ba, babu damar ɗiba, shi ma yana da buƙata, sannan yana da typhoid. Nan Lamiɗo ya miƙe ce da likitan shi ya je a ɗibi nasa, yana da tabbacin nasa zai, tunda gurɓo ne da shi, zai iya baiwa kowa jini. Likitan dai da ya auna ya gani ya tabbatar sai ya ce da Lamido, jininka yayi, sai dai ba leda ɗaya take buƙata ba, ɗebi biyun ba matsala, ko a ɗebi ɗaya sai ɗayan a siya. Lamido ya ce, ɗebi biyun na amince, lada nake nema, ba wani abu ba. Take kawai kwanta aka ɗebi leda biyu, sai da ya huta a gadon sannan ya fita daga asibitin. Ko kuyangar bai nemi inda take ba, don hankalinsa ba a gunta yake ba. Buƙatarsa dai ta biya, burinsa ya taimaka mata, don bai waye ta ba ma. Ko da ya koma gida, mahaifiyarsa ta ringa masa godiya da addu'a gare shi, take kuma ta bashi labarin yarinyar da abin ya faru da ita. Lamido ya daɗe yana jin ciwon abin a ransa. Me yasa aka yi wa baiwar Allah haka? Me yasa? Don an gabata da gata aka danne mata haƙi. Da yake shi mutum ne mai jin ƙai da tausayin bayi, sannan gashi da ilimin addini, da ma can ɗin da ya je karatu. Karatun Islam ya karanta, yana da sani sosai. Ya ɗago da kansa a cikin ƙunar rai ya ce da mahaifiyarsa, amma sam abin da Yarima yake baya kyautawa. Ko da yake Umma ta ɗaure masa gindi ne, kuma ina da tabbacin shi ne ma zai yi cikin, sharri kawai za a yi mata. Batu ta ce, mu ma tunaninmu kenan, amma dai koma miya ai dole asiri zai tono. Tunda in dai ta fito daga asibitin za ta faɗi ko cikin waye, kuma takawa ya ce a gaya wa Yarima ya dawo da gaggawa. Lamido ya ce, insha Allahu sai na taimaka mata da jikina da abin hannuna. Batu ta yi murmushi ta ce, Allah ya baka iko ɗan albarka. To a can asibiti kuwa Mahabub ne shi da Zulaihat suka keɓe, yana tambayar ta shin abin da ya je a cikin gidan sarki gaskiya ne? Zulaihat ta rantsa ido tana fitar da kwalla ta ce, Mahabub, duk abin da ka ji gaskiya ne. Likitoci sun tabbatar Zinatu ciki ne da ita, wanda cikin zai wata 1 da satuttuka. Cikin ya so ya bare, Allah bai yi ba, rabon dai ta wahala ne. Na yi kuka sosai da na ji hakan. Dama kuma na fara fahimtar hakan kafin rashin lafiyar tata, amma komai da ya faru kaddara ne. Mahabub da rantsa idanuwa yana hawaye, ƙirjinsa zafi yake masa. Me yasa Zinatu ta ci amanarsa? Me yasa Zinatu ta canza hali? Me yasa ta biyo sharrin shaiɗan da ɗa namiji ta amince da wani alhalin sun yi alƙawarin aure? Jakadiya ce zaune a gaban Umma, ta gama kawo mata tsegumin matan sarki, wai da alamar sun haɗe mata kai suna so asirin ta ya tonu a gidan, a ɓata mata ɗa. Umma ta furzar da iska a bakin ta kana ta ce, Jakadiya, na daɗe da sanin abin da suke ciki, na san ba sa sona da ni da Yarima, kuma wallahi sai ne maganin su a gidan nan ɗaya bayan ɗaya cikin su. Jakadiya ta ce, ni ba komai nake ji ba, sai ku yanga. Kada ta ce wa sarki cikin na Yarima ne, domin za ta iya ƙaƙaba masa don ta gaji abin arziki na gidan sarauta. Umma ta kuta ka hana ta ce, zan koyi maganinta, domin na gama yanke shawarar abin da zan saka ki yi mata, wanda in har kika yi zan baki maƙudan kuɗi da zinare da gida a gefen gari cikin gidajen Yarima. Jakadiya ta hau murmushi ta ce, faɗi ko me kike so in yi zan yi shi uwar ɗaki na, yar sarki jikar sarki, mai babban ɗaki, uwar gidan sarki, Fulani uwar Yarima, wanda zai haye karaga da yardar Allah. Umma ta yi murmushi na jin daɗin kambamawa ta ce, so nake da zarar an sallamo ku yanga daga asibiti, ya zamo ta dawo ƙarƙashin kulawarki, ko da a ce ta faɗi cikin Yarima ne, ko ba ma nashin ba ne, ya zama tana tare da ke kullum. Zan sa ta dawo ɗakin ki, in ya so kafin ta haihu, ki sa mata guba abinci, ko ki shaƙe ta da filo ta mutu. Shi ne kawai abin da nake so. Zabara jakadiya ta kana ta ce, ranki ya daɗe, ba zai yiwu a kashe ta daga gaggawa ba fa. Za fa a fassara mu ko kuma a zo a yi nadama, gara dai in ta haihu, in bi dare in kashe abin da ta haifa. Umma ta murmushi ta ce, da kyau jakadiya, kina da hangen nesa, tabbas zama da ke akwai riba. Haka ma da kika tsara yayi, don haka ki zama cikin shiri. Ko da jakadiya ta fita daga ɗakin Umma, sai ta nufi ɗakin mama domin kai mata tsegumin Umma. Ta yi sa'a kuwa ta tarar da Batu a tare da maman suna hira. Jakadiya ta kai gaisuwa gare su kana ta zauna gefe.
Bakinta na motsa irin na munafukai sun so tsegumin nan. Maman ta ce, "Ya aka yi jakadiya, akwai wani abin ne?" Jakadiya ta hau shafa haɓa tana faɗin, "Dama wani abu na jiyo da yake damuna tun da na ji na kasa faɗa muku." Fatu ta ce, "Ikon Allah, menene wannan abu? Faɗi mu ji shi mana." Jakadiya ta ƙasa da murya ta ce, "Ranki ya daɗe gimbiya Fatu, zancen ma dai akan ɗanki ne, domin Fulani tana nan tana haƙon ta yi masa mugun abu, domin kada ya gaji sarautar mahaifinsa, kada ma ya ji yana so a ransa. Sannan ina da tabbacin Yarima ne ya yi wa kuyanga cikin nan, amma na ga tana so a danne mata haƙƙinta, don haka ya kamata ku yi wani abu a kai." Mama da Fatu suka kama baki suna mamaki, domin kuwa ba su zata ba, duk da sun ɗora zarginsu a kai. Mama ta ce, "Lalle jakadiya, mun gode, mun yarda da ke, ke ɗin mai ƙaunar mu ce. Don haka mun baki izini akan ki ringa bibiyar lamarin don kar hakan ta ya cimma ruwa." Jakadiya ta ce, "An gama ranki ya daɗe amaryar sarki. Dangwala shalidai a gun mai martaba, uwar Lamiɗo mai jiran gado." Ko da jakadiya ta fita sai Fatu ta ce wa mama, "Ni fa shi yasa ban taɓa jin son Lamiɗo ya hau kan karagan nan ba. In mai martaba ya murabus ɗin. Haka shi ma Lamiɗin ba shi da ma ra'ayi sam, mulkin baya gabansa, balle ya ɗora haransa." Mama ta ce, "To duk da hakan dai sai ki tashi tsaye, ki ringa addu'a ba dare ba rana, ki rage bacci, ki gaya wa Allah akan ya kawo muku agaji, kada a je a cutar miki da shi." Nan dai mama ta ita ba ta addu'o'i na kariya domin sun firgita da zancen da suka ji a bakin jakadiya. To a can asibiti kuwa an bai wa kuyanga kulawa daidai gwargwado har ta samu kanta. Zulaihat ce a gunta kafin a sallamo su, domin sai da ta kwana ɗaya a asibitin kana aka bata sallama suka dawo gida. Zulaihat ita ta gaya mata duk abin da ya faru da ita tunda a sumi dama aka ɗebe ta zuwa asibiti bata san me aka yi ba. Zulaihat tana gama gaya mata abin da ya yi wakana da ita, hannu ta ɗora a ka ta ringa kuka tana faɗin,
"Na shiga uku, na cuci kaina, da tun farko na aminta da kai, ban bijire maka ba. Biyayya ba ta min rana ba, wayyo rayuwata, wayyo ni marainiya. Ka gurɓata min rayuwa, Allah ka ɗauki raina ko na hu."
Zulaihat ta saurin toshe mata baki. "Kada ki ce haka Zinatu, Allah ya jarabce ki da hakan ne, babu tsimi babu dabara sai haka ya faru. Sannan ni bana zargin ki, sai tausayin ki ma da nake yi, da na san duk abin da ya faru ƙarfa ƙarfa za a miki."
In ke baki a zargi na Zulaihat, Mahabuffa, na san ko me zan ce ba zai yarda ba. Allah ne kaɗai zai fitar ni ko a gidan nan ne.
Zulaihat ta ce, "Waye miki cikin ne?" Kuyanga ta ce,
"Wa kuwa zai min in ba Yarima ba, cikinsa ne. Ban taɓa sanin wani namiji ba in ba shi ba. Har ta dole yake min fa."
Nan dai ta hau baiwa Zulaihat labarin yadda rayuwar da ta gudana a Turai tare da Yarima. Bata rage mata komai ba har taimakonta da sahabi yayi. Zulaihat ta share hawayen tausayin Zinatun ta ce, "Zinatu, Yarima da ya cuce ki, domin a yanda na fuskanci Mahabub ya ji ciwon abin, ya kuma zaci ko kin yi ciki ne a bisa son ki, har kuka fa yayi. Ya ce yana damar fara ƙaunar ki, ya ce kin cuce shi, ya yi kuka sosai a asibitin nan." Kuka ta ƙara fashewa da shi jin yadda Mahabub ya ɗauki lamarin. Ita yanzu ya za ta yi? Allah ka kawo mata mafita. Shikenan ta faru ta ƙare, ta san kowa gidan ba kowa zai yadda ba, sai wanda ya san halayyar Yarima. Zulaihat ta yi ta dannata tana bata baki don kwantar mata da hankali. Kwana ta kuka, duk ta fita hayyacinta, ta rame, ko fita dainawa ta sai dai Zulaihat ta karɓo mata abincin ta yan gama a ɓangaren nasu da yake ɗakin su ɗaya da Zulaihat ɗin dama. Ta yi zaton ko Mahabub zai zo ya duba ta, amma sai ta ji shi shiru na wasu kwanaki bai zo ba. Sannan ta ƙara tabbatarwa lallai ya ɗau zafi da ita. Sati ɗaya da maganar cikin da kuyanga ta zo da shi daga Turai, Yarima ya dawo, magana ba sai ta yaɗa ko ina na cikin gidan sarki. Wasu sun yarda ciki na Yarima ne, wasu kuma suna ganin ba zai zama nashi ba, tunda an ce yawon da take da maza a can Turan. Wannan fa magana ce daga ɓangaren amma da ta fito take kuma yawo a gefe guda. To ƙarshen tuka tiki tik, dawowar Yarima ya sa kowa a gidan ya shiga murna, da ma an san tunda ya dawo ƙasar za a samu matsaya akan cikin kuyanga. Dole zai magantu. Tana zaune a ɗaki tana tunanin da ta saba yi. Zulaiha ta shigo da sauri ta ce mata, "Zinatu, sauri ki ɗauko hijabi mu je, an aiko sanarwa daga fada, sarki na buƙatar ganin ki a gun. Yarima ma yana can fadar da kaf ahalin gidan za a yi zube ban ƙwarya yau." Gabanta ne ya faɗi tare da dafe ƙirji. Take hawaye suka hau zarya a kuncinta. Zulaiha ta ja ta jiki ta ce mata, "Daina kuka, kwantar da hankalinki, mai gaskiya yana tare da Allah.
Abin da kika sani shi zaki faɗa. Kada ki ji tsoro, kada kuma ki rage komai. Kuyanga ta hau da kanta tare da jin ƙarfin gwiwa a jikinta. Zulaiha ta ce, mu je raka ki fadar. Carbi ne a hannun kuyanga da take ja a cikin birnin mai hijabin da yake a jikinta. Addu'a kawai take akan Allah ya bata nasara, ya kuma shige mata gaba, ya kuma ɗora ta akan mai martaba, domin ya aminta da ita. Gabanta ne faɗi ganin yadda fada ta cika da ahalin gidan, daga matansa da yaransa da kuma duk wani mai matsayi a cikin masarautar, ga kuma Yarima da Lamido a gefe guda, ga fadawa, ga kuma Galadima da sauran masu mukaman gidan, bayi ne kawai ba sa gurin, kuma kowa ita yake kallo, ita ko kanta a ƙasa. Ta samu guri a nesa da su ta zauna, Zulaima ta zauna kusa da ita. Mai martaba yana ganin shigowarta ya gyara murya, ganin ta zauna nesa da mutane, don haka nutsuwa na kallonsa. Ya ce, Kuyanga Zinatu, ke muke jira, kuma a dalilin ki muka taru a nan, don haka ki dawo tsakiyar mutane, ki zauna domin ki amsa tambayoyi daga bakina. Kuyanga ta saurin tashi ta bi umarni ta koma tsakiyarsu, inda fadawa suka bata guri a kusa da Yarima da yake kusa da sarki, Lamido kuma na gefen Yarima, wanda tun shigowar kuyanga ya zuba mata idanu yana ƙare mata kallo. To bayan ta zauna, mai martaba ya watso mata tambayar da ta rikita mata kwanya. Da wa kike tarayyar fasikanci a ƙasar waje? A hankali kuyanga ta ɗago da kanta, sai kuma ta sauke a hankali ta ce, ba kowa. Ya ci, to waye miki ciki? Hawaye na zuba a idanunta ta ce,
Cikin jikina ba na kowa bane illa na Yarima.
Fadawa suka hau salati hada masu kabbara. Yayin da sarki rinsa idanun jin ya samu jika dan gaba da Fatiha a cikin gida. Su kuma matan ƙirji suka dafe alamun mamaki. Yarima kuwa fuskarsa ce ta nuna ɓacin rai. Tsabage ji yake tamkar ya shaƙe ta ta mutu akan wannan tonin sililin da ta yi masa. Lamido ku girgiza kai kawai yake yi na al'ajabi, sannan yana mamakin yayin nasa da wannan hali. Umma mahaifiyar Yarima ta daka kuyanga tsawa. Ƙarya kike yi, munafuka, sai kin nemi wanda ya miki, imma a cikin turayen da kika baro su kika gudu, imma kuma wanda ya dawo da ke. Sarki ne ya tsawatar mata akan ta shiru, ya juya kan Yarima ya ce masa, Yarima, ya abin yake, kana da tabbacin naka ne ko ba naka bane? Yarima ya ji sassan ya tambaya, sai ya hauge da kai yana faɗin, ranka ya daɗe, ban san da wannan maganar ba, ba ni ne mata ciki ba. Sarki ce, to wane ne? Yarima ya shiru. Janye masa shiru ya sa ya ci gaba da tambayarsa, sau nawa ka taɓa kusantar ta? Nan ma ya shiru kansa a ƙasa, ya fidda zufa. Ganin haka sarki ya ce, tun anan alamu sun nuna cikinka ne, don haka ba za ka wulaƙanta rayuwar yarinya ka ci riba ba. Ita ta wulaƙanta kenan, dole ka aure ta. Ba zai yiwu ba, cewar Umma ta faɗa ran ta ɓaci. Don ci baya sai ɗana ya auri kuyanga, gaskiya da sake. Ta faɗa tana wani babbakara tamkar ba gaban sarki take ba. Mai martaba ya nuna ta da yatsa, ki shiga taitayin ki Fulani. Idan ɗanki ne ni ma nawa ne, na ma fi ki iko da shi. Don haka magana dole a bita in ana son zaman lafiya da ni. Yarima ya dukar da kansa yana magana a hankali. Ina neman alfarma ranka daɗe. A yi min rai, wallahi ba na son ta, akwai wacce nake so. Mun ma yi alkawarin yin aure tsakaninmu. A yi min kowane irin hukunci amma ban da wannan. Galadima na jikin sarki ya gyaran murya ya ce, kwantar da hankalinka Yarima, muna nan ba za a yi haka ba. Kai dai ka tsaya da gaskiyarka in har ba kai kai cikin nan ba. Ai jini zai nuna, da zarar ta haihu za a auna jininka da abin da ta haifa a gani. DNA test zai nuna komai. Galadima ya dubi kuyanga, duk dai ya kama ta da laifi saboda yana goyon bayan Yarima, ya ce mata, ke wane ne shaidar ki akan wannan lamari? Kuyanga ta ɗago da kai a hankali kana ta ce, Sahabi, Sahabi shine shaidata, domin shine ya dawo da ni daga ƙasar wajen, kuma ya san komai. Take Yarima ya zaro idanu yana mamakin lafazanta. Sahabi? Wato ashe Sahabi munafikinsa ne. Galadima ya ce mata, wane ne kuma Sahabi? Kuyanga ta ce,
Abokin Yarima ne. Tun a can ya san wasu abubuwan da na gaya masa, shine shaidata, kuma shi ya dawo da ni.
Kamar yadda ta maimaita, nan ta hau da labari tiryan tiryan har ta kai ƙarshe tana mai fidda ƙwalla a idanunta. Kowa a gun ya ji labarin nan na kuyanga mai taɓa zuciya, da masu tausayi a gurin har da hawayensu irin su Mama da Fatu kenan. Haka Lamido ya cika da tausayinta sosai, Zufa ta ranga karyo masa a goshi, yana gogewa. Sarki ya kalli Yarima da ya sunkuyi da kai, alamar rashin gaskiya ce masa. Maza kira Sahabi a wayarka, ka saka handsfree kowa ya ji zan mai tambaya. Jiki ya sanye ya kira wayar Sahabi, ya bar ta kuma a buɗe suna jin tana ringin. Sai da ta kusa katsewa, kanin Sahabin ya ɗaga. Sarki ne ta kansa ya hau masa magana. Sahabi ya nutsa waya jin mai martaba da kansa. Duk yadda ake ciki dai, da mai martaba ya zai ne masa, kana ya ƙara da koro masa tambaya. Sahabi ya kaɗu da jin hakan, tabbas dan ya san abun babba ne. Kuma ya gyara zama kuwa ya feɗe masa biri har wutsiya, bai rage masa komai ba na abin da ya sani, duk domin ya ga ya fitar da kuyanga, nan ba tsoron Yarima yake ba. To masu sauraro, bara mu dakata a nan kafin mu damu ɗora daga yadda muka tsaya da yardar Allah. Da wannan nake mai ciwar bisalam, mun gode.